Nan hafsan sojin Najeriya kenan, Christopher Musa, yake shiga gidan gwamnatin jim kaɗan bayan hallaka kasurgumin ɗan bindigan kenan, Kacalla Halilu Sububu. Bayan ya gyara zama a kusa da gwamnan, sai fara zazzago masa waɗannan bayanai.
In ensuring that we achieve success. Let me also congratulate you on the just recent killing of that bandit leader Halilu that thought he was untouchable. It's just the beginning of good things. People like Turji that think they're hiding, let him run and leave the country totally.
Bari na yi amfani da wannan dama na taya ka murna kan hallaka kasurgumin ɗan fashin nan Halilu Sububu, wanda yake buga ƙirjin yake ganin ya gagari kowa. Wannan ma somin taɓi ne a cikin kyawawan labaran da za mu ci gaba da kawowa na hallaka waɗannan 'yan bindiga. Shi ma Bello Turji kwanansa sun ƙare in dai har yana cikin wannan ƙasa, sai dai ya sa ƙafa ya daina wannan, ya bar wannan ƙasa, amma muddin yana daga wannan ƙasa, to tabbas sai mun cin masa.
To know and understand that they equally have a role to play in achieving success. They're supporting the military.
Allah yana tare da mu, kuma Allah zai kare mu, zai ci gaba da bamu nasara, saboda muna yin wannan abun ne zuciyarmu ɗaya saboda al'ummar mu. Ko da yake dai muna fuskantar 'yar ƙalubale da jama'a, babu yadda za a yi a ci nasara akan duk wata harkar tsaro ba tare da goyon baya da kuma gudunmawar al'umma ba. Muna roƙon al'umma da su ci gaba da bamu bayanai da zai taimaka wajen murƙushe waɗannan 'yan ta'adda. A yanzu ma abin da muka sa a gaba shine za mu ƙirƙiri wata gagarumar operation ce wadda za ta haɗa da duk wani dangi na jami'an tsaro da suka haɗa da custom, 'yan sanda, soja da duk sauransu, wanda zai taimaka mu murƙushe waɗannan 'yan ta'adda da suka addabi al'umma.
So more often because peace has come returned. So I want to thank you very much. That again, in order to enhance our security situation, we have looked at our operation and have reviewed it carefully. What we're going to do now is we are turning the operation into a theater, just like how we have.
Bayan zantawansa a gidan gwamnatin, General Christopher Musa ya kuma zanta da gidan rediyon DW, inda ya musu ƙarin haske akan wannan babban nasara.
Da abubuwan da ka duba idanunka na aiki. Sashen Hausa na Muryar Amurka zai so ji daga bakinka. Me ka gani ma idonka a cikin jihar Zamfara, kuma wani hali ake ciki?
To jama'a, abin murna ne muka gani yau. Yau da zuwan mu, yaran mu jiya sun samu kai sun kashe wannan shege ɗan ta'adda Halilu. To na farkon kenan. Mun tabbatar su irin su Turji da sauransu duka kwanakin su ya kai. In suna da wayo su bar mana ƙasa. In ba su son zaman lafiya, mu ma ba mu son su da rai. Duka muna aiki tare da su 'yan tsaro, muna aiki tare da 'yan sanda da saura, duka muna haɗa kai. Mun gode kuma shi gwamnan Zamfara yana ba mu taimako illa yanda ya kamata. Roƙon da muke ma jama'a su gane cewa wannan yaƙin kowa na da abin da ya kamata shi ma ya yi. Idan an ga waɗannan 'yan ta'adda a gaya muna, kada mutane kuma su yi hulɗa da su, masu kasuwanci da su, masu mai a bari. Don an ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. To in mun kama ka, to kai ma kana cikin su. To kuma Allah ya so za mu samu nasara kan wannan abu.
Yanzu wannan nasara da aka samu, ko za ka iya bayyana mai sauraro abubuwan da aka samu daga hannun wannan ɓarayi, kuma ɓarawo nawa aka kashe?
To ka ga, na san kana da video, za ka ga cewa ga mashushuka nan guda wajen guda 30, akwai PKT, manyan bindigogi, da RPG bombs da AK, duk aka kama, bancin su kuma da aka kashe. Har yanzu muna nan muna bincike mu ga sauran abubuwan da aka kama a wurin. To wannan ya nuna cewa mun tashi tsaye, muna son wannan abun ya ƙare. Abun kowa ya sha wahala, isa ya isa.
Al'ummar Najeriya suna mamaki, ana yawan kashe ɓarayin amma kullum sai ƙaruwa suke. Me yake faruwa ne?
To abin da ke faruwa, suna shigowa, ka san akwai yunwa. In akwai yunwa, akwai rashin aiki da abubuwa. Shi yasa muke roƙa cewa in an samu mutanen nan da suke waɗannan abubuwan, a gaggaya mana dukansu sai su kawo. Kuma gwamnati, mun gode, gwamnati suna ɗaukar mataki yanzu. Ana buɗe wuraren aiki yadda za a koya ma yara kayan hannu da zai iya ba su abinci. Wannan mun samu manoma sun koma noma, an yi noma sosai, domin abinci ma, rashin abinci ma yana kawo wannan abun. To dukan mu wannan mun haɗa kai tare muna aiki. Roƙonmu yadda nake cewa is kada mutane su gaji da taimakon 'yan tsaro. In an ba 'yan tsaro taimako, za mu samu lafiya.
A kwanan nan su 'yan wayannan 'yan ta'adda suna ta amfani da kafofin sadarwa na zamani suna aikewa da saƙonni.
Haka.
Me kuke yi domin ganin kun yi amfani da wannan dama domin wato isa gare su ta hanyar ƙila ko za ku faɗa da su ne ko kuma za ku neme su ne tattauna domin su aje makamansu?
A to wannan aikin da muke, kamar yadda muka samu wannan nasara, ya nuna musu cewa duk wanda bai sauka ba, abun na zuwa, illa na zuwa kan shi.
So maganar da muke yi yanzu, su gane cewa kwana sun ci isa, kowa ya gaji, su bari ko su ma za su mutu yadda waɗannan suka mutu. Muna kan aiki kuma za mu ci gaba.
Shi ma mai magana da yawun shugaban ƙasa Abdulaziz Abdulaziz ya tisa kan wannan nasara da aka samu, yadda ya ɗan ƙarin haske akan waɗanda aka kashe ɗin. Ya ce sojojin Najeriya sun yi nasarar kashe kasurgumin ɗan fashin daji Kacalla Halilu Sububu, mai gidan Bello Turji. Wannan wata ƙarin nasara ce bayan kashe wasu jigajigan 'yan ta'addan a shekarar da ta gabata. Daga cikin waɗanda aka samu aka aika da su lahira a wannan lokaci akwai Kacalla Ali Kawaje, wani kasurgumin ɗan fashi da ya taɓa harbo jirgin soji a Kaduna. Damina, mutumin da ya addabi yankin Ɗan Sadau. Moɗi Moɗi Ɓaleri, wanda ya sace ɗalibai a jihar Kaduna. Dangote da dai sauransu. Ga mai son ganin gawarwakin waɗannan kasurguman 'yan ta'adda, na saka link na Telegram group a description. Za ka iya dannawa ka je ka ga gawakin waɗannan, saboda YouTube ba za su bari a yaɗa a nan ba. Ga waɗanda ba su sani ba, shi fa wannan Kacalla Halilu Sububu shi ne a wannan Talatin da ta gabata ya fito ya yi wani bidiyo yanda ya roƙi 'yan uwansa 'yan ta'adda da su kauce wa kashe 'yan uwansu Fulani. Sa'annan ya bugi ƙirjin cewa ko sojojin Rasha da Ukraine za a kawo fa, suna nan daram.
Ko sojan duniya an ka ɗauko, Allah sa kuma ya zo Rasha da Ukraine nan, America kuma ya ta nan, Afghanistan kuma ya ta nan, ba a kai ƙarshen wannan abu. Don duk kashe man sai na kashe mai inda Bahaushe.
Sai gashi a cikin kwanaki 3 kacal da yin waɗancan kalamai, yau ya zama mushe. Sau da yawa idan irin wannan labari ya fita, 'yan Najeriya kan nuna shakku kan cewa ko lallai cewa sojojin sun samu nasara ko kuma kawai farfaganda ce. Su ma 'yan Najeriya dai ba za ka zarge su ba, saboda an sha irin wannan kuskure daga ɓangaren jami'an tsaro lokacin Shekau. Sau da yawa akan fito a ce an kashe shi, amma kuma ya fito ya sake yin bidiyo ya ce ba a kashe shi ba. To a wannan karan dai ba a yi wannan kuskuren ba. Kamar yadda na faɗa, za ku iya leƙawa Telegram ku kalli gawawwakinsu da har da shi wannan Kacalla ɗin. Baya ga haka, Sharfaddin shi ma ya yi bita akan masu irin wannan ɗabi'a na rashin yabawa jami'an tsaro.
Gaskiya sojojin Najeriya makaryata ne. Ku duba rahoton da yake yawo, wai sun kashe wannan ɗan ta'addan Halilu Sububu. Wannan ne labarin da za ku ji mutane suna faɗa, gashi nan kuna gani a comment section cewar sojoji makaryata ne, gwamnati makaryaciya ce, a nuna musu gawa, a yi musu kaza, a yi musu kaza. Sai ka kasa gane cewar wai mutanenmu da gaske suna so sojoji su taimake su a wannan aikin, ko kuma a'a, so muke su ban mu da su. Wato har kullum muna faɗa, yawanci abin da wayannan force suke yi, ɗauke shi police ne, a DSS ne, immigration ne, wane ne, wanda zaka gansu da bindigu sun fita aikin kare ƙasa, a'a kare boda, kare kaza. Wallahi azim, idan ni da kai ne aka ba mu irin kuɗin da ake ba su, duk da wannan halin babin faɗa ake faɗa, rayuwarsu a bariki, rayuwarsu is limited to wasu abubuwa, ba za su yi komai ba. Kuma a hakan su ma wahalar da kake kirarin kana sha, su ma suna sha, amma za su fita daji, za su tafi aiki, za su tafi mission. Amma abin da zai faru tsakaninmu shine ko nasarar su ma ba a gode wa, ballantana faɗuwar su a yi musu uzuri, wanda kuma hakan ba daidai ba ne ba. Sannan discouraging din mutumin da shi kake takama ya kare ka, wanda idan kai kana claiming kana da gaskiya, to me kai da gaskiyar taka? Shin kai da kake da gaskiya, in su makaryata ne, ka taba shiga daji ka je ka kamo dan ta'adda ka zo ka kashe, ko kuma ka taba zuwa ka yi wani abu na bajinta da kai gaskiyar? A'a, sai dai mu dinga zagi, muna zagin gwamnati, muna kaza, muna kaza. Duk abin da za ka yi, akalla akalla in za ka yi blaming mutum, ka tabbatar da cewar ka yi bincike, ka bincika cewa yana da laifi. Amma daga cewa sojoji sun kashe mutum, baka bincika ba, baka tsaya ma ka ga abin da gaske ne ko ba da gaske ba, kawai kun shiga comment section ta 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 kuna yi. To yanzu me gwamnatin za ta ce kenan? Kuna ganin hakan daidai ne? Yanzu dan adam kamar ka ya ba da ransa ya je ya irin wannan abun, kai kuma ka zo kana kushewa, ka ce ba a yi ba, kuma gashi an yi. So kenan gobe ya kake so a yi? Gobe in an tashi kuma ga wani addabe ka ringa cewa a kira gwamnati, a kira gwamnati. Kaga kenan daga kan shugaban kasa zuwa NSA, zuwa su defense ministers din, zuwa kan junior officers da senior officers, duk wanda yake da hannu wajen yin wannan abun ya zama wajibi mu gode musu a wannan yanayin. Sannan mu ƙara encourage nasu cewa muna da sauran matsaloli na insecurity wanda muna buƙatar hannaye kala-kala wanda za su haɗu a taimaka wa kai, a taimaki juna, kuma mu taimaka wa ƙasarmu. Allah ya saka da alkhairi kuma ya ƙara wa sojojinmu ƙwarin gwiwa da kuma yadda za su kawo ƙarshen wannan abun.